To fa, Ummi Nuhu ta bayyana waɗanda suka taimake ta, duk 'yan Kannywood ƙarshe a wahala suke ƙarewa, cewar Dadi Lola. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararriyar tsohuwar 'yar Kannywood ɗin nan, wato Ummi Nuhu, ta fito ta bayyana mutanen da suka taimake ta. Inda da fari dai an gudanar da wata hira tsakanin Ummi Nuhu da kuma Hadiza Gabon, inda Hadiza Gabon dai take mata wata tambayoyi, inda take tambayar ta akan cewar da waye da waye suka taimaka mata, sannan kuma da gaske ne an bata kyautar mota ko kuma ba a bata ba. Da Ummi Nuhu ta fara bayyana waɗanda suka taimake ta, a ciki har da Momee Gombe da kuma Sama M Inuwa da kuma Fatima Usman Kinal, inda dai wa'annan su ne wa'anda suka taimake ta, da kuma wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Hassan Makeup, inda shi ma fa ya ba da gudunmawarsa domin a taimaka mata. Sannan ta ƙara magana akan cewar ita fa ba a bata wata mota ba, wanda ake ikirarin cewar ai Naziru Sarkin Waƙa ne bata wannan mota. To ita fa Naziru Sarkin Waƙa bai bata wata mota ba. Ta cire mutane daga ruɗani yanzu. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Musamman mata artist ɗinmu na yanzu. Saboda in kika kula, yawancinsu ban ma san su ba. Saboda ban yi lokaci da su ba. Ban yi zamani da su ba. But still sun kira ni, kin gane, kuma sun tattaimaka wannan ta da yake abin kin san ba zai yi riƙe sunaye da sauransu ba, saboda abubuwan ma yauwa.
sunaye da
Amma dai kamar Momee Gombe, wata Kinal ko
Samha.
Samha, wata Fati da dai sauransu dai. Ko ma wace ce, duka dai ina so su sani cewa na gode. Na gode sosai. Sun bani, wasu ma za su kira ni ne sai kai mutumi na ɗau darasi. Wata ta kira ni ta ce ma ko wata Momi Ummi Bai, Ummi Bai ta kira ni, wallahi ta daɗe tana kuka, ita ma artist ɗin mu ne na yanzu. Ta ce min ta gane rayuwa. Ta ce wallahi wannan interview ɗin da kika yi, Anti Ummi, na gode. Haka ta ce min na gode, ina na gode, tana ta gode. To kin gane, wasu kuma a'a, ba kuɗi za su baka ba, za su kira ni, za su yi min wani addu'a da in na kwanta bacci ma sai in ta tunani, sai in ce kai, saboda Hadiza wallahi ban taɓa gane kaina ba, ban taɓa gane ma cewa waye ce Ummi ba sai wannan karan. Saboda ni a tunanina ba ma mai suna.
Na sake.
To amma a yanzu ne na gane cewa ni ina da masoya.
Haka.
Na gane cewa wancan damuwa ma da ka shiga a baya, wallahi rashin sani. In ka san kana da masoya haka, wallahi damuwan ma ba zai dame ka ba.
Haka.
Kin gane me nake nufi? Saboda shi kin san duk lokacin da ka tsinci kanka a wasu canjin yanayi, ba abin da kake so sai ƙauna.
In kuma ka rasa shi
In ka rasa shi, to wannan abin sai kaman ka haukace. Wani zubin sai ka ji kaman duk duniyan ma ta ishe ka. Amma yanzu da na waiga nan social media, waya na ringing ringing ringing, na ɗauka a ci Allah ya biya ki miki, Allah ya miki, Allah ya iya miki, Allah ya, to nan abin shi kaɗai ya ishe ka farin ciki. Don haka nake so in miƙa saƙona ga mutanen duniya. Ina so su sani na gode, na gode, na gode. So tari da yawa za a kira ni waya. Kafin kina kan wannan wayan, kafin ki gama wani ya shigo, kafin ki gama wani ya shigo, kafin ki gama wani ya shigo. To ba wani zai ga kaman baki ɗau wayan shi ba.
waya
Kin san abin yayi yawa. Amma ko na ɗau waya ko ban ɗau waya ba, abin da nake so mutane su gane shi ne na gode. Na gode. Saboda idan ba ku ba ni kenan. Ba zan kai kuma ko ina ba. Duk inda na kai ku ne kuka sa na kai. Don haka nake gode muku. Kuma akwai wasu mutane daga ƙasashe daban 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 daban. Wannan ya kira ni, wannan ya kira ni mun addu'a, wannan ya kira ni ya ce turo account, wannan ya kira ni. Duka dai. Musamman akwai wata Aisha wanda take ko London ne ko America ne, ita ma haka. Ina so in musu godiya. Akwai wani su family a America. Wannan family ne da ita da yaranta gaba ɗaya ta kawo 'ya'yanta duk, ta tattaro 'ya'yanta gaba ɗaya ta ce duk su kawo. Me yafi wannan?
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Daddy Lola ya ce duk 'yan Kannywood ƙarshen su a wahala suke karewa. Bayan bullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Daddy Lola Fire On, ya fito ya yi magana ko kuma dai ya yi wasu maganganu inda har ta kai ta kawo fa yake magana akan cewar duk wata 'yar Kannywood da take jinta tana tashi fa, to fa ta jira ƙarshen ta, domin kuwa fa dama kamar kujeran aski ne, wannan ya zo ya hau ya tafi, wannan ya zo ya hau ya tafi. To don haka duk yarinyar da take jin kanta ita ce yanzu take tashe fa, don ma ta daina, domin kuwa yanzu fa su duba Ummi Nuhu yanzu ga yadda rayuwa ta mayar da ita. To ko wannan ma izina ne, in dai tashe ne ai ba yarinyar da ta kai Ummi Nuhu. To gashi nan dai yarda Allah ya mayar da Ummi Nuhu. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon Daddy Lola ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Ta'ala wa barakatuh, barkanku da haka. Ina da wani magana da yake bani mamaki, wai inda kuke da cewa ƙarshen yan fim baya kyau, kaza kaza kaza, ƙarshen su baya kyau, duk wani dan fim ƙarshen shi baya kyau. Tsakani da Allah, mu dinga jin tsoron Allah. Wallahi rashin tawakkali ne da tsoron Allah. Ba ƙarshen yan fim din ba ne baya kyau dan suna da lalura ko kuma sun kare da ciwo, an zo ana nema musu taimako a duniya ko kuma wani abu, shi ne ƙarshen su bai kyau ba. Mutane nawa ne? Ina ganin abin da ya sa haka ba ku da imani ne ko ba ku zuwa asibiti. Idan ka je asibiti za ka tarar da marasa lafiya daban-daban wanda ba su taɓa sanin ma menene harkar fim ba. In ma kuma ina ka je, akwai wanda suna nan a gidaje suna fama da masifu iri-iri dan saboda ba su yi haka ba san su ba na fim. Saboda kun ga idan laluran ya tashi da ke babu taimakekeniya a su yasu yasu a junansu, sai a zo ana tere rabban kada da mutum, ana cewa mutum bai shi da lafiya. Kuma ƙarshen da kuke cewa baya kyau, a da mutum yayi kuɗi ya zo ya talauce. Ko a yan adam ba yan fim ba, akwai wanda suke fuskantar wannan jarabawa na rayuwa. Ku daina amfani da wannan, ku daina fakewa da wannan, kuna ganin kamar ku Allah ya sare muku ne da dan baka yi fim ba ko fim shine ƙarshen iskanci ko kuma wani abu. Ban yarda da wannan korafin. A me yasa yanzu har kuna wannan magana wai tabbi, me yasa yanzu kullun yawancin yan fim ƙarshen su baya kyau? Akan yan fim ne aka jin wanda suka taba mutuwa da ciwon kansa, ko akan yan fim ne aka fara jin wanda suka mutu ta hanyar hatsari, ko akan yan fim ne aka taba jin wanda suka mutu ta hanyar rashin lafiya? Da sau ta yi bacci ne aka tashi aka samu bata nan. Akwai wanda su ma da yawa mutane haka mutuwan su yake zuwa musu far ɗaya. Aminu S. Bono ya dawo daga wannan location, ya dawo ya ce ciwon ciki, ya complain, kama kai asibiti ya rasu. To bai yi minti wani abu, bai sha wahala, bai wani ciwo, bai kwanjame, bai komai ba, ya mutu da jikin shi da komai. Haka wannan da ya mutu kwanan nan, El Ma'as Birniwa, shi ma haka, daga zuwa wurin ball ya faɗi ya slump, shikenan. Wani rashin ƙarshe mai kyau ne a nan kuke so ku faɗa? Jarabawa nan da ibtila'in nan suna kan kowa. Duk yanayin da yan fim suke mutuwa, haka yanayin mu ma muke shiga. Yanayin da yan fim sukan yi kuɗi su talauci, haka ne a cikin yan adam gabaki ɗaya. Mu yau mu din ma karan kanmu mukan samu kanmu a cikin wannan jarabawan. Yau ka kana cikin samu, gobe ga baka da shi, gobe ga ka rasa, ko kuma yau ka tabaki arziki a ganka, gobe baka da arziki, saboda su public figures ne. To ire-iren wayannan magana da kuke yi, ku tsaya. Mai bunu a gindi bai kaiwa gudu bawan gobara. Da mu da ku da su duka, duk Allah ne halice mu. Kuma da mu da ku da su duk duka, Allah yana son mu. Da mu da ku da su duk duka, Allah ya sa sanadiyan da ya sa kowa a cikin wannan inda yake, kuma kowa da irin kaddararsa da za ta zo masa na rayuwa. Muna mu kanmu fatan ƙarshe mai kyau. To ƙarshe mai kyau ba shine dan kayi rashin lafiya ka kwanta mai kayi menene ba. Ai ina ganin kamar shi rashin lafiyan ma wannan ne, ya ne ake faɗan shi ma, ya ne zan kawo abin nan, rashin lafiyan ina ga kaman yana ya kara cika maka cikakken imani ne, kuma Allah yana rage maka radadin azaba ne tun daga duniya. Shi yasa ake cewa Allah ya sa kafara ne, ko ba haka ba? Idan mutum ya yi ciwo ya zo ya warke. So da Allah, we should get our facts straight. Wannan abin ya fara zama hauka. Ina wucewa TikTok ina ganin mutane suna yawan wannan maganganun, duk hauka ne. Mu dinga amfani da ƙwaƙwalwa, mu dinga amfani da ilimi, mu kuma san ya kamata, mu san Allah ya kafa, annabi ya kafu, Allah shi ya halice mu dukkan mu, kuma ba wanda yake ke a cikin mu. Na bar ku lafiya.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara taburmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa tsohuwar 'yar Kano ɗin nan, wato Ummi Nuhu, ta bayyana waɗanda suka taimake ta bayan bullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne ke tattaran dimfa na Ummi Nuhu, inda ta fito ta bayyana waɗanda suka taimake ta, inda bayan da Hadiza Gabon fa ta mata tambaya shin dan Allah an bata mota ko ba a bata ba, sannan kuma ta taimaka ta cire mutane daga rudani, waɗanda suka taimake ta da kuma waɗanda ba su taimake ta ba, inda fa ta fara bayyana gaskiyar magana, inda ta ce a 'yan Kannywood dai akwai waɗanda bata san sunansu ba dai, amma kuma dai Ta san wasu, inda ta lissafo su kamar haka, inda ta ce akwai Momee Gombe da kuma Sama M Inuwa da kuma Fatima Usman Kinal, duka sun taimake ta, sun ba ta kuma gudunmawa. Sannan ta ƙara da cewa har da wannan ɗan TikTok ɗin nan, wato Hassan Makeup, shi ma ya ba da gudunmawarsa. Daga ƙarshe dai Ummi Nuhu ta bayyana cewa fa ita babu wani mota da aka bata, don haka mutane su daina raɗe raɗin cewar fa an bata mota. Sannan kun ji cewa Daddy Lola ya ce duk ƙarshen 'yan Kannywood a wahala suke ƙarewa. Bayan bullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, inda ya bayyana ko kuma dai ya yi magana, ya yi jan hankali ga matan TikTok da suke jin kansu, domin ko fa yanzu TikTok da ka kuma Kannywood, duk yarinyar da take ji fa tana tashi fa, to wata rana sai labari, kamar kujeran aski ne dai, yau wani ya hau, sannan ma wani ya zo ya sauka, wani ya hau. To don haka su daina jin kansu wai yau su ne suke tashe. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.